Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin taskar taku wacce aka fi sani da Taskar Al'umma. Yau za mu ɗaura daga inda muka tsaya a cikin littafin Daren Baƙin Ciki kashi na ɗaya. A yayin da za mu tafi episode 2 a yau Lahadi insha Allah. Amma kafin mu ɗaura, za mu sanar da ku inda muka tsaya domin ku ci gaba da binmu a cikin labarin. Mun tsaya a gurin da ake cewa ko da yaushe yana gaya mata yana son zama lauya ne, amma ita ta fi son zama malamar asibiti domin bata san menene amfanin aikin lauya ba, aikin asibiti take gani a zahiri shi ta sani. Da maganar Saluba ce ta katse mata dogon tunanin da ta tafi. A nan muka tsaya, gashi kuma za mu ɗaura insha Allah. Jiya fa Jatau ya ce min na ƙara shigar da shi gurinki. Ni fa ƙawata ban ga aibin Jatau ba. Wallahi idan kika yi wasa kina nan zaune kowa zai yi aure ya barki cikin ƙawayenmu. To, na ce miki ina so na yi aure ne yanzu? Na gaya miki ni fa sai na zama abin da nake son zama. Sailuba ta ƙara yin dariya cikin zaulaya tana ci gaba da magana. Wallahi ki daina yaudarar kanki, gwara ma ki manta da wannan maganar. Kin ga ni dama ban wahalar da kaina ba gurin zuwa wata makarantar boko ba tun lokacin da aka daina bayar da abinci. Na ce ba zan ƙara zuwa ba. Dama aike ba karatu kike so ba, kwaɗayin abinci ne yake kai ki. Ta baiwa Sailuba amsa a fusace. Haka dai su Dijatu suka taho suna ta faman labari da ƙawarta Sailuba. Haka dai har suka zo iyakar da suka rabu, kowace ta kai ruwa gida. Da zuwan Dijatu ta ajiye ruwan, ta ɗauko buta a karo na biyu da zumar za ta ɗiba ta yi alwala domin ta yi sallah. A wannan karan ma Baba Lami ta yi tsawa ta ce, kin san fa wannan ruwan ba zai ishe mu ba, kuma iya sawu ɗaya zaki, dole fa ki koma ki ƙara ɗebo ruwa, idan ba haka ba to da ke da innarki kwa kwana ku wuni cikin ƙishi, don wannan ruwan da kika ɗebo nawa ne. Haka dai Dijatu ta ƙara ɗaure fuska cikin yanayin ban tausayi, babu yanda ta iya, domin dama ta san Baba Lami ba wani damuwa ta yi da sallah ba, don haka ko ta gaya mata uzurinta ba za ta ƙyale ta ba. Don haka dole ta ƙara ɗaukar bokiti ta koma rafi, domin ta san idan bata koma ta ƙara ɗebowa ba, haka innarta za ta kwana ba ta da koda na sha, kuma ta san Lami ba za ta taɓa bata ba, duk da ta san wanda ta ɗebo ɗin ya yi yawa a girki. Cikin gaggawa wannan karan ta ɗebo ruwan ta juyo, tana cikin tafiya sai ta ji an kira sunanta daga baya. Ta waiga ta kalli ɓangaren da ta ji an kira ta, duk da ta gane muryar da ta kira ta ɗin. Cikin yaƙe ta fara ƙoƙarin gaishe shi lokacin da yake ƙoƙarin ƙarasowa wajenta. Ina wuni Malam Sagiru? Sagiru ya yi murmushi ya amsa mata. Wai ke ba kya gajiya da ɗaukar ruwa ne, Dijatu? Dijatu ta sunkuyar da kanta ƙasa tana murmushi domin ba ta da amsar da za ta bashi. Ya yi murmushi yana ci gaba da faɗin, albishirinki. Ta ɗaga kai da sauri ta kalle shi gami da faɗin, gora ma. Cikin sauri ya yi dariya yana faɗin, na kusa tafiya na barki da su Malam Rufa'i domin takardar ƙarin karatuna sun fito. Ta ji dum cikin ranta, amma sai ta yi ƙoƙarin ɓoye damuwarta domin ta san burin Malam Sagiru shine ci gaba da karatu. Kullum cikin maganar yake, don haka cikin yaƙe ta yi magana. Malam, ina maka murna, dama ni ce kai. Sai da ta faɗi maganar sannan ta yi saurin rufe bakinta domin ta yi suɓul da baka. Yana dariya ya ce, menene na rufe bakin Dijatu? Na jima da sanin burinki, duk da a can baya ina ganin kamar ina da damar da zan taimaka miki ki Cimma wannan buri naki, amma yanzu na fahimci kamar abin da wuya. Ina jin tsoron kafin na dawo daga shekarun da zan yi guda 4 ko ma fiye da haka, komai zai iya faruwa da ke. Damuwa ta cika ranta, sai ta yi murmushi ta kawar da kanta gefe. Tabbas abin da ya faɗa haka ne, domin duk garin za ta iya cewa ba wanda yake goyon bayanta akan burinta sai shi. Ta kasa gane dalilin da ya sa mutanen garinsu sun ƙi yadda su fidda kansu daga cikin jahilcin da ya baibaye su. Duk garinsu babu wani mai ilimi sai mutum biyu da suka kammala sakandare, su ne suke koyarwa a makarantarsu ta firamare, Malam Rufa'i da Malam Kabiru, sai kuma Sagiru da yanzu yake shirin ci gaba da karatunsa. Shi ma don mahaifinsa yana shiga cikin masarautar birni ne, yana ganin yadda aka ci gaba, shi yasa ya dage akan karatunsa. Duk da 'ya'yansa mata an musu aure, suna da asibiti na shaka tafi, amma malaman asibitin guda biyu daga birni suke zuwa, kuma ba sa kaiwa yamma, ƙarfe 2 suke tashi. A wannan lokacin idan an sami haihuwa ta zo da haɗari, sai dai su tura birni, domin mutan gari ba sa taɓa zuwa haihuwa asibiti idan ba sun ga za a mutu ba. Ko rashin lafiya ba kowace suke kaiwa asibiti ba sai sun ga sun yi sun yi sun kasa. Sau da yawa mata sun sha mutuwa gurin kai su asibitin birni cikin amalanke ko kuma ƙatuwar akorikura. Wannan ya saka take jin cewa ya kamata a ce a garinsu akwai malamar asibiti da za ta taimaka wa garin, duk da ba ta da goyon baya daga ko'ina. Wannan wani burinta ne da ƙawayenta da Malam Sagir ne kawai suka sani. Bata taɓa ko hirar da mahaifiyarta ba, balle mahaifinta da bai taɓa damuwa da rayuwar da take gudanarwa ba. Ki je gida ki kai ruwan, idan mun haɗu a rafi ma ƙarasa maganar Jidatu. Maganar Sagiru ta dawo da ita cikin tunani. Suka yi sallama ta wuce cike da damuwar abin da zai iya biyo bayan tafiyar Sagiru. Shine wanda ke koyar da ita dukkan wani karatu na 'yan sakandare, domin ta jima da gama firamare. Yakan ce ko da ta samu zuwa makarantar gaba ba za ta sha wahala ba, ta iya rubutu da karatu, sannan tana jin turanci sama-sama. Wannan shine abin da ya bambanta ta da ƙawayenta da ba sa zuwa makaranta. Amma idan Sagiru ya tafi, da wa za ta dinga yin turancin da ya koya mata? Waye kuma zai dinga kawo mata aron littafin da shi yake bata? Waye kuma zai dinga kunna mata kallo a waya tana yi? Da wannan tunanin ta isa gida, tana shiga ta yi alwala ta shige ɗakin innarta domin yin sallah. A nan suke kwana ita da ƙannanta ƙanana a ƙaramin gadon da ke ɗakin innarsu. Innarsu kuma tana kwana a babban gado, musamman ranar da ba ta da girki, domin mahaifinsu yana da takura. Bata jima da idar da sallar la'asar ɗin ba ta jiyo kiranye-kiranyen sallar magariba. Ta tashi ta yi da ƙyar domin yunwa ta fara galabaitar da ita. Gashi har lokacin da ta dawo ta kula Lami bata yi nisa a girki da take yi ba. Bayan ta idar da sallar magariba ta kishingiɗa akan tabarma karauni da ta yi sallar, tana ganin sanda mahaifiyarta ta shigo ta fara je sallah. Abin yana mata ciwo. Da wuya kaga mahaifiyarta ta yi sallah akan lokaci, sau da dama tana haɗa salloli. Lami kuwa tana sati ba ta yi sallah ba. Idan kaga ta yi sallah to lallai akwai dalili, ko kuma lokacin azumi ne. Babansu bai taɓa damuwa da ya kwaɓe su ba, domin shi ma ba wani ilimin kirki ne da shi ba. Babu wadatar ilimi gaba ɗaya a garin. Makarantar allo ce guda ɗaya ta Malam Ɗaha wacce yake koyar da duk wani yaro da ya taso a garin. Kusan komai na garin ma da ya shafi addini gurin Malam Ɗaha ake zuwa, shi ke raɗa suna, shi ne ke ɗaura aure. Duk wani abu idan ba Malam Ɗaha ne ya faɗa ba, ba a yarda da shi. Ita kanta zamanta da Sagiru ne ya saka ta sanin mahimmancin sallah da wasu abubuwa, domin babu wadatar wayewa a garin, kasancewar 'yan garin ba su fiye fita ko ina ba, ko noma da suke yi baya wuce wanda mutum zai ci da iyalinsa. Babu wasu manyan sana'o'i a garin. Gargajiya da ƙarfafa al'ada ya fi komai a garin. Shi kansa Sagiru ya yi sa'an lokacin da ya yi karatunsa a birni.
Kasancewar makarantar kwana ya yi, shaƙuwarsu da Sagiru ta samo asali ne tun tana yarinya, domin ta kasance kyakkyawa tun tana ƙarama, kowa yana son ɗaukarta. Sai kuma aka yi dace mahaifiyarta bata damu da ita ba, kasancewar ɗiyar faɗi ce ita. Don haka rabin rayuwarta a hannun kakarta uwa ta yi, Inna Tani, wacce take maƙwabtaka da gidansu. Kusan a can take wuni tana wasa da ƙannensa maza da mata. Wannan ya saka shaƙuwa a tsakaninsu. Kakarta ce ta saka ta a makarantar firamare, ganin yaran gidan mai gari ƙawayenta suna zuwa. Idan suka tafi, ita kuma sai ta ta rigima, ba ta da abokan wasa, musamman ƙawarta Luba, don haka aka saka ta. Lokacin Sagiru yana aji 6, shine yake tafiya da su, kasancewar makarantar tana da nisa sosai, ya kuma dawo da su har gida. Har zuwa lokacin da ya ci gaba da makarantar kwana, ya tafi can birni, suka ci gaba da zuwa da ƙannensa, domin idan aka yi hutu ma gidan kawunsa yake a birni yake hutawa. Shaƙuwarsu da Luba ta zamto abin mamaki, domin har kayan sawar da ake yi wa Luba na sallah wani lokacin mai gari yana haɗawa da ita. Shi ma Sagiru duk abin da zai yi wa Luba sai ya haɗa da ita. Tana aji 5 a makarantar firamare, wanda ya yi daidai da shekarunta 12. Kakarta Inna Tani ta rasu, wannan ya haddasa mata babban maraici a rayuwarta, don haka dole ta tattara ta dawo gidan mahaifinta. Duk da babu wanda ya damu da karatunta a gidansu, ita kuma bata watsar da nata karatun ba. Babu wanda ya taɓa hana ta zuwa ko kuma ya ce kar ta. Abin da kawai ta sani, dole kafin ta tafi sai ta aikace-aikace na gida. Haka nan idan ta dawo, komai gajiyar da ta yi sai ta ƙara yin aikin nan nata. Duk da ta kula Lami tana baƙin ciki da zuwanta makarantar, amma babu yadda za ta yi da ita. Ƙarin maraicinta ya haɗu lokacin da aka yi wa ƙawarta Luba aure, ƙanwar Sagiru. Sagiru matuƙa ya so ƙanwarsa ta yi karatu, amma soyayyarsu da ɗan dagacin garin da ke maƙwabtaka da su ya sanya mai gari ya yanke shawarar yi mata aure, domin ya ce tunda har sun gama karatun firamare, sun maimaita aji 6 da sau biyu, kuma shekarunta sun kai 14, ya kamata a yi mata aure. Hakan ya ƙara mata kaɗaici, don ita ce wacce suka ci gaba da karatunsu tare. Duk shauran ƙawayenta irin su Sailuba da Asabe, shauran dama ba yi suke yi ba. Daga nan ta ci gaba da zuwa ita ɗaya, kuma ta ci gaba da maimaita aji 6 a wannan shekarar ma ita ɗaya, tunda babu gaba da shi. Ta bi innarta da kallo wacce ta tashi ta nufi hanyar fita, tana jin kamar ita ma ta tashi ta leƙa ta ga ko an kammala abincin dare, domin tana buƙatar ta ci sannan ta tafi filin gaɗa. A nan za mu dakata a cikin kashi na biyu, sai ku biyo mu nan gaba kaɗan cikin kashi na uku na wannan littafi mai suna Daren Baƙin Ciki daga marubuciya Fauziya D. Suleiman.
Daren